Aka rushe filin Idi, aka rushe Daula Hotel, aka rushe Rimin Zakara. Duk miliyoyin kuɗin da aka zuba a wannan gurin bai ishe ki izina ba? Kawai dan a kin yi symbol akan footpath inda mutane suke wucewa, kin tara hanya an karye shi, sai ki fito kina iyo saboda ga ki isasshiya fitsararriya wadda ba wanda kike ganin girma, duk abin da kike dama ki faɗa. To bari ki ji in gaya miki wani abu da ki sani ba. Idan kina rashin kunyar ki daga inda kika fito, ki je can ki rashin kunyar ki. Abun kin yi abun ma ya bani kunya da na ga wani jami'in gwamnati ya tsara jami'an KNUPDA din ana yi musu tsiye a kanta. Kar fa ka manta, daga makaranta aka kore ta, drop out ce fa. Kawai mu kenan sai ki zo gari, girma irin na gwamna, ki duba girma da daraja irin na gwamna, kowa a ƙasan sa yake a jiha, amma shi kike kira katsalandan. Ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ba na tsarin Kwankwasiya. Asali ma ni ban zaɓi gwamnatin Kwankwasiya ba saboda ba ra'ayinsu nake ba. Amma girman gwamna da darajarsa dole mu kalli wannan abin a matsayin mu na 'ya'ya masu tarbiyya. Wajibi ne mu kalli darajarsa. Amma kin zo kina faɗar sunansa katse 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 katse, kina ihu. Wasu kuma wawaye daga cikin wawayen al'umma da muke da su sun fito suna goyon bayan ki. Kin je kin kwashe kayanki, wai mu za a kalla, wai aiwa fim, mu za a kalla aiwa fim. To don haka ki dawo cikin hankalinki in za ki dawo. Wannan jiha jiha ce ta tarbiyya, muna maraba da kowa daga faɗin Najeriya ya zo ya zauna, amma ya zauna da tarbiyya. Don haka mu muna da tarbiyya, kuma wajibi ne kai biyayya ga waɗanda suke sama da kai. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma in ban da ma abinki, ai babu ruwan gwamna a wannan tsarin, tunda KNUPDA hukuma ce mai zaman kanta, ita ce ta ga abin da yake na daidai da abin da baya daidai. Ta ga ya dace wannan tunda kin ɗora shi kan footpath da mutane suke wucewa, a cire shi. Kuma ba naki kaɗai fa aka cire ba, ba naki kaɗai aka cire ba, an cire na wasu. Me yasa ba su yi magana ba? Me isa ba su yi magana ba? To don haka ki dawo cikin hankalinki. Wannan jihar ba ta goyon bayan irin waɗannan abubuwa.